Baya kyautuwa ya sake yi wa wani sarki mubaya'a baya ga Sarkin Musulmi. Ya ƙara da cewa shi fa tuni ya karɓi tasa tutar jihadi daga wurin Shehu kai tsaye ta hannun Muhammadu Bello, wacce ta ba shi izinin aiwatar da jihadi da kuma kafa ƙasa ta daban a yankin da yake, wanda kuma ya ce wannan shi ne babban dalilin da ya sa ya taimaka 'yan jihadin ƙasar Kano, Katsina da kuma Daura. Daga nan sai ya rufe bayaninsa da cewa duk yankunan da sarki ya baiwa Daban Dambazau suna cikin ƙasarsa ne. Wannan da'awa ta Ɗan Tunku ta tayar wa Sarki Dabo hankali matuƙa, domin ya tabbata kenan cewa Ɗan Tunku yana shirin ɓallewa ne ta hanyar raba ƙasa, tare da bayyana shi a matsayin mutumin da ya yi ridda. Ana cikin wannan hali sai sauran shugabannin ɓangarorin Fulani su ma suka tayar wa da Sarki Dabo tawaye, wato suka yi watsi da mubaya'ar da suka yi masa tun farko, saboda dalilai daban-daban. Da farko dai Sulluɓawan da suka fito daga zuriyar Malam Jamo sun juya masa baya saboda rashin amincewa da shi a matsayin shugaban Sulluɓawa, wanda ya gaji Malam Jamo maimakon wani daga cikin zuriyarsa. Shi kuma Mandikko ɗan Malam Bakatsine ya jagoranci Jobawa wajen adawa da Sarki Dabo, kasancewar wanda ba a yi yaƙin jihadi tare da shi ba, kuma bai yi hijira ba. Bugu da ƙari kuma ga shi ya rage masa muƙami daga madaki zuwa makama, abin da ya yi matuƙar ɓata masa rai. Sannan kuma ga Galadima Sani, wanda duk da cewa an ba shi matsayi na biyu kuma wazirin sarki, amma sai ya nuna sha'awar cewa shi ne ya fi cancanta da ya gaji ubansa a matsayin sarki. Wataƙila bayan ya samu labarin cewa Waziri Giɗaɗo yana goyon bayansa. Da haka sai ya shirya gangamin goyon baya a dukkan sassa na ƙauyukan Kano. Sannan a ƙarshe wasu garuruwan Hausawa irin su Ƙaraye, Rano da Getso sun yi wa azzaluman Fulanin da ke shugabantar su tawaye, tare da neman sai a naɗa musu Hausawa 'yan uwansu. Gari ya cika da ruɗani da fargaba saboda jin tsoron abin da zai biyo baya. Da haka shi ma Sarki Kano Ibrahim Dabo ya shiga cikin matsananciyar adawa wacce ta fi ta magabatansa. To ganin haka sai Ibrahim Dabo ya shiga halwa ta kwanaki 40 a gidan sarauta, cikin wani ɗakin kwarakwaransa wanda a yanzu ake kiransa da sunan Turakar Dabo, inda ya rinƙa wurdai da addu'o'in samun galaba akan abokan gabarsa. An ce baya ga manyan na hannun damansa da suke kai masa rahotannin abin da yake faruwa a cikin birni da ƙauyuka, ya ringa ganawa da rauhanai wanda suka ringa hidimta masa. To su kuma shugabannin adawa a nasu ɓangaren, ganin cewa yawancin garuruwan arewaci a ƙarƙashin jagorancin Ɗan Tunku da kuma na kudu maso gabashi duk sun da tawaye, sai suka kirawo wani taron haɗin gwiwa cikin sirri domin tattauna akan halin da ake ciki, tare da ɗaukar matsayi guda, amma banda Daban Dambazau. To bayan kwanaki 40 sai Ibrahim Dabo ya fito daga cikin halwa, sannan ya shiga shirye-shiryen ɗaura yaƙi da abokan adawa. Bayan ya gama sai ya aika da manzanni zuwa wuraren dukkanin sarakunan Fulanin da ke ƙauyuka da saƙon neman taimakon mayaƙa da kayan yaƙi domin kare barazanar da Ɗan Tunku da sauran 'yan tawaye suke yi masa. To bayan sun haɗu sai Ibrahim Dabo ya umarci Madaki Umaru da ya jagoranci wata tawagar mayaƙa zuwa arewa maso gabashi domin korar Ɗan Tunku daga yankunan da ya fara mamayewa. Wata tawagar kuma aka tura ta can arewa mai nisa daga garin Jalli domin ta afka wa garin Shiddar, wato cibiyar mayaƙan Ɗan Tunku. Sannan shi kuma Sarkin Dawakin Tsakar Gida Ala aka tura shi zuwa Mazan Gudu cikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Shi kuma Malam Bakatsine sarki ya umarce shi da ya kai wa Madaki Umar ɗauki Zuwa arewa maso yammaci. To shi kuma Ɗan Tunku a nasa ɓangaren tare da Galadima Sani sai suka aike wa dukkanin garuruwan Hausawa. To shi kuma Ɗan Tunku a nasa ɓangaren tare da Galadima Sani sai suka aike wa dukkanin garuruwan Hausawa wanda suka yi tawaye da sauran masu hamayya, domin su ba su goyon baya, inda kuma suka samu goyon bayansu. Daga nan sai ɓangaren mayaƙan su suka haɗu a ƙauyukan Ɗan Zabuwa da kuma Mazan Gudu, inda aka yi wata irin mummunar kafsawa ta ƙatilan maƙatulan, inda kuma aka bi wa dakarun Kanawa ɓarna da rayuka da dukiyoyi masu yawan gaske. A wannan lokaci ne dai aka kashe manyan malamai mahaddata irin su Malam Hafizu Muhammadu Gwani, tare da kuma fursunonin yaƙi masu yawa bayan an fafari dakarun Sarkin Dawaki Ali Ɗan Ja'oji. Daga nan sai dakarun Ɗan Tunku suka ci gaba da dannawa bayan ya samu labarin cewa Sarkin Bai Dambazau ya nufi Ungwaggo da nufin karɓe ta. Nan da nan dakarun Ɗan Tunku suka mamaye garin, sannan suka ci gaba da dannawa har zuwa garin Fage, kusa da ƙofar birnin Kano. Da haka tun daga Kunci da ke arewa maso yammaci zuwa Sankara da Sabon Gari wanda ke arewa maso gabashi suka faɗa hannun mayaƙan Ɗan Tunku tare da taimakon ɗan sarkin Fulanin Sankara. Wannan nasara da Ɗan Tunku ya samu a kan dakarun Dabo ta sa wasu sarakunan Fulani masu yawa suka goyi bayansa ta hanyar ɗaukar matakai domin kawar da Ibrahim Dabo daga kan sarauta. Wannan lamari ya yi matuƙar haddasa tsoro da ruɗani a ƙasar Kano baki ɗaya. Da haka sai Sarki Ibrahim Dabo ya ɗaura ɗamara da kansa ya fita da dakarunsa zuwa gindin dutsen Dala, inda ya sansani na wani ɗan lokaci, sannan ya rarraba mayaƙansa zuwa sassa daban-daban wanda ake tawaye kamar su Ƙaraye, Jijitar, Jarima da Rano. Kuma tun daga wannan lokacin ne aka yi wa Ibrahim Dabo kirari da mai sansani a gindin Dala. To da farko dai sai ya fara tura Sarkin Dawaki Mai Tuta Mani zuwa Ƙaraye, inda ya murƙushe tawayen da Hausawa suka yi tare da mayar da shugaban Fulani Sule na Doyi kan karagar mulkin Ƙaraye. Shi kuma Sarki Dabo da dakarunsa suka tunkari Rano, inda can ma Hausawan garin suka yi wa shugabansu Bafulatani tawaye. Aka murƙushe su, aka mayar da shugaban. Daga nan sai ya wuce Birnin Kudu, inda shugaban garin mai suna Danguri, wanda yake Bahaushe ne, ya tsere zuwa ƙasar Ningi tare da jama'arsa. Da haka sai Dabo ya naɗa wani Bafulatani mai suna Sulaimanu a matsayin shugaba. Amma bayan wani ɗan lokaci sai Danguri ya dawo, inda mutanen garin suka yi wa Sulaimanu tawaye, suka sake mayar da Danguri. To sai da Sarki Dabo ya nemi taimakon Sarkin Dutsen Musa, sannan suka sake korarsa zuwa ƙasar Ningi. Daga nan sai Dabo ya sake shirya mayaƙansa ya tunkari arewa maso yammaci zuwa Jarima, Gaskole, Santalmawa, Jijitar, Garin Giginya da ke Babura, Dugurawa, Kunya Geza, Gwarji, Ɗan Bakoshi, Baragai da sauransu, inda duk kuma ya samu nasara aka ci su. Amma a garin Sankara ta ƙasar Ringim, dakarun sarki sun gamu da cikas matuƙa daga wurin dakarun haɗin gwiwar 'yan adawa bisa jagorancin Arɗo Hunturɓe. Har sai da Sarki Dabo ya nemi taimakon sarakunan Katsina, Daura da Zaria kafin ya samu nasarar murƙushe su, inda aka kame matansu da yaransu masu yawa a matsayin fursunonin yaƙi. To daga nan sai Sarki Dabo da rundunarsa suka dawo garin Tattara suka yi sansani domin tunkarar garin Fage, wacce a wannan lokaci ita take ƙarƙashin mamayen dakarun Ɗan Tunku. A wannan wuri Sarki Dabo ya shaida dakarunsa cewa mayaƙan Ɗan Tunku sun umarci mutanen Fage da su tara itatuwa da ciyayi, su banka musu wuta domin su yaudari dakarun sarki wajen tsammanin cewa mayaƙan Ɗan Tunku sun yi sansani ne a garin Fage. Daga nan sai sarki tare da dakarunsa suka tunkaro garin Fage domin tunkarar mayaƙan Ɗan Tunku, waɗanda suka yi sansani a yankin, amma sai suka tarar ba sa nan, sun tsere daga wurin.
Bayan sun jira har zuwa magariba ba su ga kowa ba, sai sarki da mayaƙansa suka shige cikin birni ɗauke da kayan ganima masu yawa. Tun daga wannan lokaci ne kuma ake yi wa Sarki Dabo kirarin cigari da kuma toron giwa, kuma duk sanda ya ci gari da yaƙi sai an aske masa kansa kafin ya shiga wani. A shekara ta 1824 sai Sarki Ibrahim Dabo ya sake shirya babbar rundunar mayaƙa wacce ta tunkari sansanin Ɗan Tunku domin a yi ta ta ƙare, bisa jagorancin sarki da kansa. Dakarun na sarki da na 'yan tawaye bisa jagorancin Ɗan Tunkun shi ma da kansa sun haɗu a garin Sabon Ruwa kusa da ƙauyen Ɗan Yaya a ranar Lahadi 16 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 1240, inda shugabannin mayaƙan biyu masu adawa da juna suka yi ido biyu a filin daga. To bayan wani ƙazamin gumurzu da aka jima ana kwafsawa, sai ƙurar yaƙi ta murtuke ba mai ganin kowa. Sai can bayan wani lokaci da ta lafa aka ga gawawwaki fululu a ƙasa, inda Ɗan Tunku da mayaƙansa suka tsere zuwa manyan duwatsun da ke kewaye da yankin. Shi kuma sarki da mayaƙansa suka ja da baya inda suka sake yin sansani a gaɓar kogin Sabon Ruwa bayan sun kwashi ganima mai yawan gaske. A wannan lokaci ne aka ce Ɗan Tunku ganin ba shi da mafita saboda ƙawanyar da aka yi masa, sai ya aike wa Sarkin Musulmi Bello da wasiƙar neman gafara tare da tuba bisa tawayen da ya yi. Sannan kuma ya sake aika wani na hannun damansa, wato Arɗo Hunturɓe, da saƙon neman afuwa zuwa ga Sarki Ibrahim Dabo, inda shi ma ya yi masa afuwa. Amma kuma wani bayani ya nuna cewa ganin dakarun Ibrahim Dabo suna neman afkawa yankunan da mayaƙan ɗan tawaye ke ɓoye, sai Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya shiga tsakani tare da kawo sulhu tsakanin manyan mutanensa guda biyu, inda ya umarci Sarki Dabo cewa ya ƙyale Ɗan Tunku a wurin da ya yi tunga domin kafa ƙasarsa ta Kazaure mai cin gashin kanta. Da haka sai aka shata iyakokin ƙasashen biyu, wato Kano da Kazaure, a kan kogin Jekaraɗa wanda ke arewacin Ɗanbatta, inda kafin wannan lokaci fiye da rabin yankunan da suka kasance cikin sabuwar ƙasar ta Kazaure duk suna cikin ƙasar Kano ne tun cikin ƙarni na 18. Daga nan sai Sarki Dabo tare da dakarunsa suka koma gida cikin nasara, inda bayan an shinge garin Ɗanbatta da fadala domin kare Kano daga duk wani farmaki wanda za a sake kawo mata, sai aka dinga mulkin garin a hannun Sarkin Fulani Haddiri, wanda yake ɗan ƙanin Ɗan Tunku ne, bisa kulawar Sarkin Bai Daban Dambazau. Shi Sarkin Fulanin Ɗanbatta Hadiri bai goyi da bayan tawayen da kawunsa Ɗan Tunku ya yi ba, da haka sai ya haɗa kai da mayaƙan Sarki Dabo, kuma tun daga wannan lokaci ne nerarsa ta ci gaba da riƙe mulkin ƙasar Ɗanbatta. Kuma tun daga wannan lokaci sai sauran yankuna da garuruwan da suke adawa da Ibrahim Dabo suka sallama masa tare da miƙa wuya gare shi a matsayin Sarkin Kano, ganin cewa ba za su iya cin masa ba. Wannan kuma shi ne ya kawo ƙarshen yaƙin basasa na farko a Kano zamanin mulkin Fulani, wanda ya ɗauki tsawon shekaru 6 cur kafin a kawo ƙarshensa.